Ku masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata sai ya ƙure sosai, sai watan nan ya gama sosai, za ka ringa tunani a ranar sallah, za ka ringa tunani kana nadama da abun da bai in baka aikata daidai ba a wannan wata. Rana ta ƙarshe, ranar Ramadan ta ƙarshe, wannan halin Allah iya zaɓen mutane ne, iya cewa gashi kai tashi na shigar da kai aljanna, kai je karya baki na shigar da kai aljanna, tashi ka je ka yi sallah na shigar da kai aljanna. Kenan in ka ji an ce gobe ce, yau ce ranar, gobe ranar sallah, ya kamata in ka aikata daidai kana alfahari da wannan abun, kana cikin daɗi, kana cikin rayuwa mai natsuwa, kana ce alhamdulillah, alhamdulillah alladhi azhaba anna alhazan, alhamdulillah alladhi makkanana min siyami Ramadan, alhamdulillah alladhi waffaqana lil ibada, alhamdulillah alladhi waffaqana li salih al a'mal. Kana addu'a, kana jin daɗi, kana cikin farin ciki, ga wata ya ƙure kuma ka aikata daidai. Amma dai mutumin da bai aikata daidai ba a wannan wata, za ka ga iya cikin mummunan hali, iya cikin nadama, iya cikin baƙin ciki, don Allah bai gafarta mai ba, bai yi aikata daidai ba. To ya kamata tun kafin ka shiga wannan hali, tun kafin ka shiga wannan nadama, baka san ba shekara mai zuwa kana cikin masu wanda Allah ya zaɓe su a wannan watan ko baka ciki. Ya kamata tun kafin ka kai wannan hali ka ringa tunawa sosai, ka ringa komawa ga Allah sosai, ka ringa addu'a Allah ya sanya ma hanya alheri, ya tsara wa kanka ya za ka ringa bin tsarin da za ka sa ka ringa komawa ga Allah, addu'a ga Allah, sallah a kowane a lokacinta, ba ka batar da sallah, ba ka bata azuminka a wannan wata, don kuka shiga cikin halin nadama a ƙarshen wata. Allah ku ya samu cikin masu nadama a ƙarshen wata. Allah ya samu a cikin halin da za mu samu farin ciki sosai. Allah ya samu cikin halin da zai gama mu a ranar sakamako da annabawa da manzanni da sahabbai da waliyai a ranar sakamako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.